Jihar Kano ta ƙwace matsayin jihar Katsina na wadda ta fi yawan masu busa hayakin taba sigari a yankin arewacin Najeriya. Binciken da wata jarida ta yi ya bayyana cewa a yanzu Kanawa ne 'yan gaba-gaba wajen nunawa hayakin taba sigari ana tare a yankin. Sai dai wasu Kanawan ɗan agundi sun furta cewa Katsinawan da Kano ta ba su mafaka ne ke yi wa jihar turare da hayakin taba sigari. Alawi na masu bauta wa Najeriya ya sauya daga 33,000 zuwa 77. A yanzu dai ahalin NYSC sun shiga jerin 'yan gatan samun ƙaramin albashi a Najeriya. Sai dai tuni aka fara gargaɗinsu da cewa kada maza su fada soyayya da kuɗin, sannan mata su guji yi wa 'yan maza cefane a kuɗin, domin kuwa yawan kuɗin ba su da daraja a idanun cefanen kayan abincin Najeriya. Alhaji Malam Shehu Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, ya kammala shirya tsab na kakkaɓe wasu ministoci a ƙasar. Wasu ministoci za su ci ƙasa, wasu za su sami sauyin wajen aiki, wasu kuma zama daram sun iya aikin. Ɗaya daga cikin laifuffukan ministocin dai sun haɗa da ɓoyewa kafafen yaɗa labarai nasarorin gwamnatin nasu. Wasu ministoci kuke gani za su taɓa ƙasa a wannan juyin? 'Yan Najeriya sun fara ƙarancin nishaɗi da annashuwa a ƙasar. Nishaɗi dai ta fara a ƙaranci a fuskoki da jikkunan 'yan Najeriya. Masana sun ce cutar tsadar rayuwa da rashin aiki ne ke haddasa hakan, abinda kuma ke kawo saurin fushi da kyasta wutan yawan fada a zukatan 'yan Najeriya. Bincike ya nuna hakan ma na hana mata samun mazajen aure, har mazan na kwantai a gidajen iyayensu. Ko a baya-bayan nan annurin fuska da nishaɗin mutanen Maiduguri ya sauko daga kaso 80 zuwa 55. A wani mataki nishaɗin ku yake? Mu haɗa comment section.